Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Dangane da wani al'amari da kenan yana ci gaba da tagayyarar da wannan ƙasa tamu mai duban albarka sakamakon karan aikin da su Cani suka aikata cikin ƙasarmu ta Nijar tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Daga nan ne suka hito suka kwatanta ma mutane cewa ga dalilansu na aikata wannan babban cin amana. To an ya da kyawu tun ranar aikuwa. Da ƙarya aka fara, kuma bisa ga dukkan alamu da ƙaryar za a ƙarewa. Kuma sanin kowa ne daga cikin zunubai ƙarya tana taka rawar a zo a gani ƙwaran gaske, kasancewar duk wani laihi da bil'adama za ya aikatawa, to sai ya yi amfani da ƙarya wajen aikata shi. Saboda haka hujjar da su Cani suka kafa akan cewa tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, kwana tashi 'yan ƙasa gaba ɗaya baki ɗayansu sun gane cewa ashe da gaske ne ƙarya kure take ba ta ɗiya. Kuma lokaci babban alkali ne, shi ke aza kowa mazaunin shi. Yau gashi sahiya ta waye. 'Yan ƙasa gaba ɗaya baki ɗaya da ke rayuwa cikin birane gami da ma ƙauyuka sun lura, sun gane, sun kuma yarda cewa Cani baya iyawa yau, balantana kuma gobe, saboda ta tabbata ya kasa ɗarmata zarar wandon shi. To saboda Allah Cani, tun da kai da kanka ka rigai ka gane cewa ba ka iyawa yau balantana kuma gobe, tunda har ta kai ka ga hitawa kana faɗi da babban murya cewa ko alama ba ku yi zato balantana tsammani haka al'amari yake ba. To saboda haka Cani, kenan sai ka yi ma kanka ƙiyamar laili. Ikon ƙasa ba wasa ba ne. Ba a zo a zamana saman kujera ORTN ta kara ma mikuru kana ga ta na zomo da kura ba shine ake kira da jagoranci ba. Ba a zo a kama wane, a liƙe wane, a ci mutuncin wane, a tozarta wane, a yi ma doka karan tsaye, a karya inda ba gaba, ba shi ne ake kira da jagoranci ba Cani. To mu kuma ba za mu sa ido muna kallon ka ɗan abin da ya mana saura ka da kwance kalar da shi. Tunda yau dai ga hili take tantarwai al'amarin tsaro, ka kwance kalar da komi, ka walakanta ƙasa. Kenan abin da ya maka saura ka san inda dare ya yi maka. Laihi na biyu da Cani ya aikata ma kanshi da kanshi da kuma wannan ƙasa da al'ummata shine kalar da tsari irin na aikin soji. Gaba ɗaya baki ɗaya Cani ya zo ya jagule komi ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Wanda yau duk mai hankali gami da tunani ya lura cewa jami'an tsaro FDS kinmu masu duban albarka waɗanda suka ciri tuta, aka tabbata cewa lalle Nijar tana da jami'an tsaro FDS masu albarka waɗanda suka san abin da suke yi ta hanyar taka rawar a zo a gani wajen kare ƙasa da al'ummarta. Amma abun baƙin ciki da takaici, tun daga ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata, komi ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Mayya-mayyan jami'an tsaro FDS kin da ya kamata su shiga gaba a gansu hilin daga, su samar da tsaro da zaman lahiya da kwanciyar hankali, su kare ƙasa gami da al'ummarta, sai Cani ya zo ta hanyar yin zamba cikin aminci ya kawo musu nesa kusa, ya yi musu abin da ake cewa shigo-shigo ba zurfi. Wasu aka naɗa su ministoci, wasu aka naɗa su DG, wasu PCA, wasu gubernar, wasu préfet, wasu kuma AD da dai sauransu. Daga nan komi ya taɓarɓare, sauran jami'an tsaro FDS kin aka bar su sai abin da Allah ya yi. To wannan hancakalarwa da Cani ya yi ma tsari irin na aikin soji ya haifar mana da mummunan sakamako cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda duk da ƙwarewa da zarumtaka gami da jajircewa da ke da kwai ga jami'an tsaro FDS kinmu masu duban albarka, to sai aka lura cewa marmakin a ga ta'addanci ya jayo da baya, to sai aka gani ma hare-haren ta'addanci sai ƙara yawaita suka yi ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda mutanen da ya kamata a ce akwai su filin daga, sun komo cikin birrika sun kwanta. To wannan halin ko in kula ya sa 'yan ta'adda sun yi ta samun galaba nan da can sakamakon hare-hare gami da ƙofar rago da suka yi taima jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Yau a ji an ce an kashe mana adadi kaza na jami'an tsaro FDS, an tahi da makamai gami da motocinsu, gobe a ji kaza. Tsawon shekara guda jami'in tsaro FDS masu albarka sama da 1000 muka yi asarar rayuwarsu. Muna roƙon musu Allah ya gafarta musu, ya sa kwanciya hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. Ko bancin haka, al'amarin 26 ga watan Yuli ya haifar da wata ɓaraka wagegiya a cikin fasali irin na aikin soji. Saboda rashin yarda ya shiga tsakanin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da kuma hiérarchie militaire, mutanen da suke kiran kansu mayya-mayya gasum-gasum. Yara sun ga mayya sun komo cikin birrika sun kwanta, sun rungume hannuwa, an bar su saman filin daga kawai sai abin da Allah ya yi. Babu bayanan sirri, babu appui aérien. Kuma sa'an nan abokanan ƙauyance waɗanda ke ba mu bayanan sirri da kuma tallafi ta hanyar bayar da horo gami da kayan aiki da kuma wasu dabarun yaƙi da ta'addanci, su ma Cani ya zo duk ya kalar da al'amarin. Sa'an nan kuma ana yi ma yara ijiya ga wanda ya yi sake ya ce ga adadin mutanen da muka yi asarar rayuwarsu saman filin daga, duk da cewa mutuwar soji filin daga ba abin kumya ba ne. Ya mutu cikin iyauci saboda ƙasa gami da al'ummarta, kenan bai mutu kan banza ba. To wannan ɓoyewar da aka yi ta yi, ita ma ta kasa to kasa katsi tsakanin sauran jami'an tsaro FDS kin da wasu ɗaiɗaikun manyan jami'an tsaro da suka ware kansu, suka bambamta kansu da saura, suka ɗoka tamkar kowa ba soji ba ne sai su ɗai. Suna ganin cewa kowa bai iya ba, kuma duk yadda mutum ya zo da ƙoƙari ya gyara ƙasar ga, to sai sun yi mai ƙafa angulu. Da wasu daga cikin waɗanda suka ɗauki kansu su kaɗai ne suka dace, har ma wasu suna kiransu da suna na iya na gada. Sun yi amfani da wannan katobara da Cani ya yi, yanzu suna nan suna cin karensu ba babbaka. Har ma ta kai yanzu aka zo aka sake yi ma ƙaryar kwasali, sai ana kwatanta ma mutane kamar wai an samu akalmi. To nan ma wata babbar illa ce Cani ya yi ma jami'an tsaro FDS kinmu masu duban albarka. Kai da baka ba mutum kayan aiki ba, baka ba shi renseignement ba, baka ba shi appui aérien ba, in ya rasa wasu daga cikin abokan aikin shi a ɓoye ba a san a faɗi. To wannan ya sa da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu sun yi ƙasa a gwiwa, kuma ba laihinsu ba ne. Wanda duk mai so yana iya zuwa ya bincika da kanshi da kanshi abubuwan da suke nan suna faruwa cikin kwanakin ga. To ya san wannan al'amarin yana tayar da hankali matuƙa sosai. A ce rakkasuwa 'yan ta'adda su zo suna amsa ko diya ko kuma abin da ake kira da suna zakka ga hannun talaka bawan Allah, ko kuma har su ba da wa'adi su ce rana kaza suna dawowa, kuma ranan nan ta zo ta cika su dawo kuma su amsa. Kenan akwai ayar tambaya a wurin nan. Ina jami'an tsaro FDS kinmu masu duban albarka? Babu su. Kenan ta tabbata babu patrouille, babu pursuit, babu ratissage, saboda ba a ba su appui aérien, kuma rashin yarda ya riga ya shiga tsakaninsu da su da mayansu. Kenan da ƙarfi da yaji, Cani ya ci amanar ƙasa da al'ummata, kuma ya ci amanar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Tsawon shekaru kowa ya san muna da jajirtaccen mazajen daga masu dubin albarka, jami'an tsaro FDS kinmu, waɗanda wata ƙasa sun je sun yi yaƙi sun maido mata martabarta, ballantana ƙasar su ta ainihi. To amma yau abin baƙin ciki, Cani ya maida su kamar musallami, suna kallon 'yan ta'adda suna shawagi, ba su ce musu komi, saboda sun lura cewa in suka tai ma suka yi faɗa ba a ba su agajin gaugawa. To wannan yana daga cikin babbar illar da Cani ya yi ma lamari irin na aikin soji cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma kuma duk da haka kowa ya rungume hannuwa yana ta kallon Cani yana ta dulmiyar da ƙasar mu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.